Kwarai ƙwarai kuwa.
Kallon
Ba salama alaikum ba komai, shikenan kawai ki zo gantsar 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 ba sallama.
Na ƙi in sallama kuma ba zan yi sallama ba, ba da kuma da kamar zan yi sallama domin kai baka maci ma ai maka sallama ba. To abin da ya kawo ni wurinka, ɗan kaɗan baba ya haura gidana ya je ya ci mutuncin ƴata ya mata fyaɗe, kuma wallahi tallahi ba zan yadda ba.
Ai ba faɗe kenan ba. Ai mata aure ake fyaɗe. Amma shi yanzu ita ba ta da aure, shi ba shi da aure.
Sai mai aure.
Me aure ke fyaɗe?
Haka kace?
Eh.
To baka da ilimi wallahi, dabba ne kai, baka da ilimi, na rantse da Allah da Annabi baka da ilimi. Ije iwe ya ta fyaɗe a cikin gida ya haura ije iwe ya ta fyaɗe. Amma yanzu an gaya maka wannan magana ka ce wai tana da miji, ina ruwanka da mijinta?
Kawai dai ana neman
To wallahi ba zan yadda ba. Wallahi wurin mai gari zan kai ka, na rantse da Allah da Annabi zan taɓa yadda. Daga kai na ko wallahi tallahi in ma kai kake tura ɗanka yake zuwa yake wa matan ƴaƴan mutane fyaɗe, to wallahi daga kaina an daina. Daga kaina an daina. Mara mutunci, ba zan ban nan wajen ba.
Za ki wannan
Ba zan ban nan wajen ba, duk abin da za ka yi min kai min, wallahi ba zan ban nan wajen ba.
Kinga?
Eh.
Tun muna shi da juna. Ki bar nan gurin ko kuma ni in tashi yanzu in miki fyaɗe.
To kai min mana, kai min mana, shikenan sai shigar da ƙara biyu wallahi. Tsohon banza, tsohon wofi, mara mutunci.
Zan ma mai garin ma zan ma fyaɗe.
To kai wa mai garin can ta matse muku, amma ni ba da ƴaƴana ba wallahi, ko ba da ni kaina ba. Wanda ba yi da mutunci, ashe baka da mutunci, ana ganin ka kamar mai mutunci, ashe baka da mutunci, ashe baka da mutunci. Allah ya isa ban yafe ba, kuma wallahi za ka saurari kira wallahi.
Za ki bar nan gurin na fyaɗe da
Ba zan bar nan wani ba, abin duk da za ka to ka fyaɗa ni da ƙasar, ka fyaɗa ni da ƙasar, shikenan shari'a biyu.
Shi ne fyaɗe.
Eh wallahi shari'a biyu, shari'a biyu. Shari'a biyu, mara mutunci wanda ba yi da mutunci ke tura ɗansa yake wa ƴaƴan mutane fyaɗe. Allah ya isa ban yafe maka ba. Mara mutunci.
Je ki gaya mai.
Tsohon banza, tsohon wofi.
Je ki gaya mai.
Wallahi tallahi sai na ɗaure ka da kai da ɗanka wallahi.
Takadiri kenan mai takama da gata biyu. Amma ina mai tabbatar miki ko shi ɗan baba ya san cewa duk daɗin maɗi bai kai a danganta shi da zuma.
Kamar ya fa?
Rashin mutunci da ɗaurin gindin da ya samu shi ne yake ƙara wa gangarsa zaƙi wajen ciwo al'umma zarafi a cikin ƙauyen nan namu. Amma ina mai tabbatar miki duk ran da ya shiga ko mata ba zai ji da daɗi ba.
Ka duba haƙuri da kawaici da kara irin na ɗahari, amma sai da ɗan baba ya kai ta ƙwarya.
Allah ya sa taɓaryar da ke hannunta ta tantsama mai a fuskarsa ko ta zamo gyaran rayuwarsa.
Na tabbata idan suka yi arangama wallahi ba zai ji da daɗi ba. Ka bar mai haƙuri in har aka taɓa.
Abin da yasa nake gaya maka haka liman, maganganun na yawa, kullum ka zo ka kawo mana magana batun yaron nan. Eh? Ina ruwanka da shi?
To ranka ya daɗe, idan mutum ya abu a dole a faɗa. Gaskiya ce dole a faɗi ko? Yaron nan da bai aikata ba ba za mu ce yayi.
Kaga da muna kira yaron nan muna ga mace da wane da wane da wane wani abu, kaga abin da ya ɓaci. Muna son mu lallaba yaron nan ya zama nagari. Amma kai kana ta kawo mana wani maganganu. Liman, na fahimci wani abu guda ɗaya, kana yanke hukunci. Hukunci da ba naka ba, nan fada ce. Kai kuma can limanci kake yi. To ka fa matsa wa yaron nan. Kuma ka san Alhaji shine riga, shine wando, shine hula a garin nan.
Ni fa ba ƙarƙashin sa nake ba, ƙarƙashin ka nake.
To a can muke samu. Mu ba za mu rena inda ake samu ba. Liman, shin wai kaga zaka iya limancin nan ko ba zaka iya ba?
A yanda ka gani ranka dai, kai fa ka ɗora ni.
Au, yadda na gani ne?
Yi mana.
Na sauke ka.
Wallahi da kai ma haka har na ji daɗi, kaga ka hutashe ni.
Je.
Alhamdulillah.
Eh, koma can ka je ka ta. Eh, Sakira.
Allah ya taimake ka.
Ka zaga gari.
To ranka dai.
Mu Allah kai shaida.
To ranka dai.
Da yanzu liman ya koma sa'adun shi.
To ranka dai.
Eh.
Na gode.
Eh, ya koma sa'adu.
Allah saka da alheri.
Eh. Tashi je ka.
To ranka dai. An gama ranka dai. An gama ranka dai. An gama ranka dai.
Ranka ya daɗe. Allah ya sha zamanin ka, ranka ya daɗe, na kawo ƙara ɗan baba. Ya haura cikin gida na yawa ya ta fyaɗe, ba na nan na tafi unguwa, ina dawowa na ga ya fito da wandonsa a hannu. Yarinya na shiga cikin gida tana ihu tana ihu. Ranka ya daɗe, na zo ka taimaka min kamar da Allah ya taimake ka.
Baiwa Allah.
Na'am.
Don Allah ki saurara mana.
To na yi shiru.
Ka dai ji.
Me?
Abin ne.
Shiwa.
Dan baba.
Ɗan baba.
Kin tabbata shi ne?
Na tabbata ɗan baba ne.
Kin gan shi da idon ki?
Na gan shi ya bangaje ni ma ya shige.
Da ya je me yayi?
Ranka ya daɗe, wannan ba abin da zan tsaya ba.
Gafara, gafara ki, gafara ki, gafara, gafara liman. Gafara.
Matsa mu. Ba dai ya ce shi liman.
Liman, liman gafara. Eh?
Ba liman ba ne.
Eh.
Ai na kwaɓe shi.
Madalla shikenan.
Daga can kai ta kokawa.
Ke kuwa wallahi in baki wasa ba sai na mutunci.
A ci mutunci na saboda me?
Ƙwarai kuwa in banda ki da humanci mata aure ake fyaɗe. To yaran nan ba shi da aure. Ma yarki ba ta da aure.
To kai ka tura shi kenan.
Sai ki sai ni mace ta tura shi ba.
To zai tura Alhaji zai tura shi ne.
To me yasa baya ganin laifin ɗansa? Ranka ya daɗe, ka taimake ni kamar da Allah ya taimake ka. Ɗansa ya shiga yau ya ta fyaɗe, na kawo ƙara kuma ya zo ya dabalbala magana.
Kada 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 kada
Kin san abin da ina zuwa.
Kina ji?
kada kada
Hajiya.
Na
Kai ina zuwa tsaya. Hajiya.
ranka ya daɗe, ka taimake ni kamar da Allah ya taimake ka.
Yanzu za a yi, yanzu zan yanke hukunci. Zan yanke hukunci.
To, to, eh, tana gida, tana nan gida wuri na, ina za ta?
Yan nan taki, yanzu tana ina? Tana nan gida wurinki? A wani hali take?
Tana nan a kwance. Ranka ya daɗe, wallahi tallahi ba ƙarya nake ba.
Za ki shiru ko sai na kauɗa miki mari.
Kina ji?
To kin san abin za a yi? Allah ba da haƙuri.
Kina ji?
Shikenan.
Da yake haƙuri, ki samu ruwan zafi.
Hajiya. Inna rabbaka labil mirsadi. Allah yana na madakata. Allah ya
Allah na shiga uku, Allah na shiga uku.
A nan a ba a nan ba.
Matan nan ina ganin ba maganin ta na yi ba, abin ba zai yi ba, ina zuwa.
Ah, wayo Allah, wayo haba da Allah.
je ki hajiya.
Wayo Allah na shiga uku, Allah zai
Yau kuma ka kaza mata
Kin ga ki saka miki, saka miki
saka mu. Allah zai saka min, na barka da Allah, na barka da Allah, an Allah da sai an wa ƴarka.
wanda kike? A a a a a a a.
Wallahi tallahi Alhaji, abin da kai min Allah da sai an ma ƴarka.
wannan gurin ko in kwaɗa miki mari.
Wayo Allah na shiga uku, na shiga uku, Allah zai saka mu.
Je ki hajiya je.
Tafi tafi.
Wallahi Allah zai saka mu, Allah ya isa ban
Ya ki tafi da ki.
Jeki, jeki,
yafe ba. Allah ya isa ban yafe ba.
Ki je ki sawa yare ki buga ruwa.
jeki, jeki, jeki.
Ka sa mana so da kai? Billahi lazi sun soki wani.
Billahi azim. Wallahi.
Allah.
Ga uban da zai ji magana. Kuma mu ji magana ta auno waje mu sa ai ma mugun duka.
Wa kuke?
Da kai yake.
Sai ba ka tambaye mu? Kai waye nan?
Sa'adu. Dan koka.
Tashi ka tafi.
A so nake in zama a tashi daga fada.
A wani fada.
Wallahi an kore ka kuma riga ko kore mu riga. Dama wannan an namu ne. Mun muka baka dama ni ne ba da wannan wannan maka. Wannan bari ga wata wace.
Shi ya baka, shi ya baka.
Kwarai.
Ni da ya bani na baka, ya bayar.
Kwabe. Kwabe.
Kai, Ado, ka san tik. Yanzu za mu yi wakati.
Wallahi wallahi digidir zaki a gurin nan. Ai ba kayan ka ba ne.
Tashi Alhaji, tashi. Tashi mun shi zigigar.
Allah tumbur zan yi baka
Billahi lazi sai mu wata.
ya san au baka isa ba. Ba za ka yi ba kenan.
Eh kuwa jama'ar gari! Eh kuwa jama'ar gari! Mai gari ya aiko mu, ya ce a sanar da mutanen wannan gari daga yau ya sauke limamin wannan gari. Eh kuwa jama'ar gari! Eh kuwa jama'ar gari! Mai gari ya aiko mu, ya ce a gaya muku daga yau ya tuɓa limamin wannan gari daga limanci. Eh kuwa jama'ar gari, mai gari ya aiko mu. Eh kuwa jama'ar gari, mai gari ya aiko mu. Eh kuwa jama'ar gari.
Ka ji wata sanarwa.
Anya ko mai garin nan ba gamo yayi ba?
Gamo yayi mana garbati. Ai tunda mai gari ya haɗu da Alhaji Kallamu, na san dole ya samu ruwan nerori da hatsi a gidansa.
Daga yau ya tuba limamin wannan gari daga liman.
Rayuwar ce ta canja, in dai kana da kuɗi yanzu waɗannan masu unguwanni, amma ba za mu ce duka fa, wasu mafi akasari majority ake amfani da su, sai ka ga suna yin abin da suka ga dama. Allah ya sa mu dace.
Amin. Wallahi wannan dai ba ƙaramin tashi hankali ba ne, sai dai addu'a Allah iya mana, Allah ya mana magani, Allah ya sauke.
Amin. Amin. Amin, Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Eh kuwa jama'ar wannan gari! Eh kuwa jama'a! Mai gari ya aiko mu, Ya ce a sanar da ku daga yau ya tuɓa limamin wannan gari daga limanci. Eh kuwa jama'a, mai gari ya aiko mu, ya ce a gaya muku daga yau ya tuɓa limamin wannan gari daga limanci.
Kai ka duba ka gani dan Allah, daga faɗar gaskiya mai gari wai sai ka kama ka cire wannan mutum. To wannan mai gari me kake nufi da mu ne?
Ka duba dan Allah dan Annabi rashin adalci na garin nan. Tsohon nan ma ya zo zai wuce a keke, amma sai da ya kawo maganar mai garin nan saboda tsabar rashin adalci.
Allah zai mana maganin ka insha Allahu. Shi kuma wannan ka zo kana muni kamar dabba malam.
Allah ya kawo mana ranar da Allah zai tona mana asirin nan.
Malam Audu.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Barka da.
An wani lafiya?
Lafiya kalau.
Lafiya dai na ganka nan?
To ai ka san yanayi na damuna ta dan fara sauka. To shine muka zo mu ga gonar an samu an abubuwan da suka dace.
Malam Audu. Ya muka ji da wannan abu kuma da ya faru?
Kai dai bari sai dai addu'a saboda buƙatar mutum ɗaya tak aka yi san rai. Gashi mutumin kirki wani limami. Shi ba zuwa gidan mutum yake ce ba ni kaza ko kuma rantan kaza ko waye ba. Duk wata harka ta addini dai mu dai sai dai mu gode wa Allah.